Sai da ke. Karki manta da alkawarina, kin ce sai da ni za ki zauna. Safe, dare da rana, ina yin tunaninki, gangar jiki da ruhi naki ne. Masoyiya, ina zan ganki ne? Idanuwa sun buɗe domin ki ne, kunne suna son jin batun ki ne.
Kai, da ganin wancan saurayin daga birni yake. Kai, ina ma saurayin can abokina ne. Ni da nake son abokantaka da ɗan birni. Da zan samu wancan saurayin a abokina, wallahi ban san irin tsiyar da zan tsula a ƙauyen nan ba. Kwara uban nan. Da fantamawa ta a ƙauyen nan ma daban take. Amma
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A ina wuni? Ya aiki?
Barka dai. Suna na Yusuf.
To, ni kuma suna na Adam.
Kai, suna mai daɗi.
To, in banda abin ka kai ma sunan naka ai da daɗi.
Dan
To, abin da yake faruwa, ni baƙo ne a ƙauyen nan.
Eh.
Kuma ban san kowa ba. So da Allah masauki nake nema da Allah.
Ai ba komai wallahi, tun da na hango ka, tun da ka zo nan ka shiga raina. Wallahi ba ma masauki ba, ko abinci sai in iya baka. Dan haka wannan ba komai ba ne wallahi abokina, ka wuce nan yanzu ai an zama ɗaya.
Ai haka?
Ba matsala wallahi, mu je kawai.
To ba da na gode sosai.
Mu je a sauke Yawwa.
Birnin so, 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 birnin soyayya. Soyayya tana da daɗi, sa'in ta saka kuka. Da farko ina zumuɗi, yanzu ta sanya raina ta shaka. Birnin so, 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 birnin soyayya. Soyayya ta kama ni, na kasa in yi bayanin soyayya. Da na taho kuma sai na ji in juya. Birnin so, birnin so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
La wa alaikum salam ƙawata.
Kai. Amma ƙawata baki da mutunci. Yanzu da ba dan na ji labarin zuwan ki na zo ba shikenan da haki koma ba mu haɗu ba.
To wancan zuwan da nake, kwantar da hankalinki, hutu nake zuwa yi, amma wannan kam na kammala karatu na.
Kai ƙawata, amma na taya ki da murna.
Na gode.
Yanzu sai samun aiki ki ci gajiyar karatun naki.
Insha Allah.
Munafukai.
Babu mai rai sanda fitowa, ina wuni.
Wani? Ban gan shi ba balantana in ɗora miki. Ai ba wai bacci nake ba, rashin lafiyar ne yasa na kwanta. Ina jin duk abin da kike gaya mata. Dama abin da yake shigo da ke gidan kenan. To ki kiyaye ni. Ke kuma ki buɗe kunnen ki ki ji. Aure zan miki. Ba wai in ne magana ki ɗaga ido kina kai wani ido kamar na gwalaƙen biri ba, kamar na uwarta. Na ga in ne wasa yanayin yanayin uwarki zaki ɗauko shi. To ki kiyaye ni. Ke kuma tashi ki fita waje. Ki buɗe kunnen ki ji. Ko ki so ko kar ki so. Aure zan miki. Kuma an jima nan wanda zai aure ki zai zo.
Sarkakiya ta suna shiga ya zan yi da raina. Ƙaunar kina saka ta tabi jinin jikina. Ba zai yi ba cire ki sai dai a zara raina. Masoyiyata masaki a zuciyata. Ko ina zan je sai da ke. Karki manta da alkawarina, kin ce sai da ni za ki zauna. Safe dare da rana ina yin tunaninki, gangar jiki da ruhi naki ne. Da za ki bani ƙauna zan adana a raina, ba wanda zai taɓa ki, yaƙi akan ki na shirya.
Zo na baka ƙauna, je adana a ranka, ba wanda zai taɓa ka, yaƙi a san ka na shirya.
Ke nake so, ke nake so, ke nake so, zo mu kulla soyayya.
Kai nake so, kai nake so, kai nake so, za mu kulla soyayya.
Ke nake so, ke nake so, Ba mai sakani in barki ko da duka tabbas ban gani ba. Ni na yi alkawar akan san ki wuya zan kai ba za na kau ba. Komai za a ce a ce za na toshe kunne na ba zan jiyo ba. Sanki na sashi a zuciyata ya bi jini har jijiyata, a gona kin zarcewa mata, ke ce, ke ce burina a duniya.
Me zai saka ni in barka, duk inda kai ya zambe ka, ko an tsangwame ni ba zan fushi ba in dai ina da kai. Ni na duba duk samari zai yi wuya samu ya kai. Kai ne madubin rayuwata, in babu kai kusa zan ji gata, kai ne kaɗai mai bani gata, kai ne.
Kai abokina, na bi na gaji yadda kai ko?
Wani kawai. Ai abokina, gaskiya ƙauyen nan naku ba ƙaramin burge ne ba, sabida yanayin al'adodin garin naku da kuma yanayin yadda kowa ke gabatar da rayuwar shi, abin ya burge ni sosai.
Wai don ma ka zo ba lokacin da muke wasannin namu ba irin na gargajiya. Amma da kake maganar garin nan namu, ai ina tunani ko shekara 1000 za ka yi a garin nan. Ba na tunanin akwai abin da za ka nema a gidanmu ba, amma ba yanda na ga iyayena sun karɓi ka hannu biyu kamar yadda na ji ka shiga raina. Da haka kar ka samu damuwa.
Ka zauna a garin nan namu har lokacin da Allah zai kawo ma mafita. Ba mu da matsala insha Allah.
Allah sarki abokina Yusuf, gaskiya ni kaina na san za ku iya yin haka. Sai dai kawai dai na ce Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
To amin, amma ba godiya tsakaninmu da kai, don Allah ka kara ba na so.
Yanzu dai yunwa nake ji wallahi. Ka san Ka san yunwa ba ta da uwa bare uba, da ta zo bigewa kawai take.
To ba matsala.
Don haka kawai mu je.
Ai ko na ga Fa'iza ɗazu ta ɗaura girki, don haka sai mu je mu ci.
Ah, mu je da Allah kafin komai wannan.
Oga, ka wannan shigan fito da yarinyar nan mana oga.
Dakata, za ta fito.
Kai?
Ya me kike nufi ne? Ban kai ba ne ko kuma me?
A'a wallahi baka kai ba. Ka kalle ni, ka kalli kanka. Wai ka ce ni Amatullah zaka aura? Wallahi, kama daina bata ma kanka lokaci. In dai ni ce.
Ai ni akan ki babu wani bata lokaci da nake yi. Domin ko akan ki sai ta lokaci nake yi. Duk abin da zai fito daga bakin ki fari ne a gare ni, sai dai.
Dakata malam, sai dai me? Ni dai ba ni da lokacin, ba zan iya bata lokaci na da irin mutum irin ka ba. Kaga tafiya ne. Shashashan buɗe.
Haba oga, kana kallon yarinyar nan tana cikin gaya ma maganganu.
Ai ita so ba a nuna mata ƙarfi ko kuma izza. Ita so lallaba take so. Don haka zan ci gaba da lallaba ta har Allah ya sa ta gane abin da nake nufi.
Mai gida, kana tunanin aka tafiyar da yarinyar nan aka za ta ba da abin da ake so ba sai an nuna mata ƙarfi ba?
A ina, ni dai kawai ku samun ido, in lokaci ya yi zan sa ku mu je kawai.
Ina son ki ki gane, in babu ke babu ni.
An sha hanya.
Akan ki a bar
Kai, to ya gajiya?
Mai alkawar zan zamo
Wannan ziyaran ba zata haka? Hanya lafiya kuwa?
Lafiya lau wallahi, kawai ne na ga ya kamata a ce na kawo ziyara ne kawai sai na taho.
To, ya yi kyau. Gashi mun zo, ina ganin inna maybe ta shiga bayi.
Eh.
To yana gaba saboda kafin jin ɗauko kana bata nan gaban ɗaki.
Eh, ni na Kowa.
Wallahi.
Haba Baba Mero, dama akan wancan mutumin ne kika sa na fita na je na wani ɓata lokaci na.
Bata lokaci. To shine wanda ne alƙawarin aurenki da shi tun kina jini.
Aure? Jibe shi fa kwata-kwata ko kamun kai ba shi da shi.
Wannan shine damuwanki? In dai shine daga yanzu idan ya aiko yaro, ai sunan shi Adam ne, sunan yankan shi. Zan ce ya faɗa, ya ce Adam ne ya yo aiki. Shikenan?
Ni wallahi ba zan aure shi.
Yaro yaro ne. Ina jin dai ko wani da zai zo gidan nan bai san ni ba, amma ke kin san waye ni. Ni idan na sa abu na yanka ba gudu ba ja da baya.
So makaho ne, a zuciyai zane, zan yi kome ne, in kin ka amsa ne.
Wato Mahmud, gaskiya ba zan ɓoye maka abin da ya kawo ni cikin garin nan ba. Mahmud, shi yasa ban ɓoye maka abin da ya kawo ni garin nan ba. Amma ba na so inna ta sani, saboda ina so ne wani yaƙi ne.
Kada ka damu. Insha Allah inna ba ta taɓa sani ba. Saboda ban taɓa bari ta sani ba.
Shikenan, na gode. Yanzu mu je ka raka ni gidan su yarinya.
Ah, tun yanzu? Haba, ai ka bari ka ɗan huta saboda ka je daga kwaso, ko ba ka ba?
Ba hutu na zo yi ba. Kawai mu je ka raka ni.
Alkawari da ke zana ƙare rayuwa, burina wa mushan take, zan zame miki garkuwa.
Me kake shirin aikatawa haka?
Zan shiga in je in kira ta mana, tunda na ga ba wani yaro da za mu samu mu aike shi cikin gidan.
Abokina, kana so ka aikata abin da za ka yi da na sani har ƙarshen rayuwarka kenan ko?
To, saboda me? Saboda na shiga na kira abar da nake ƙauna?
Ƙwarai kuwa. Kada ka sake ka shiga komar matar gidan nan, domin ko sharrukanta suna da ɗimbin yawa kuma ba za su irgu ba abokin.
To.
Mu a garin nan muna da doka. Idan har namiji ya mallaki hankalinsa baya shiga gidan masu aure, saboda idan aka kama ka da wannan laifin dole sai ka ci gidan yari.
To, kawai shi kenan saboda na shiga gida na kira abu wacce nake so?
Kware kuwa abokina, saboda za a iya ma sharrin da baka taba zata ba, kuma dalilina ba na so a wulaƙanta ka ko a tozarta ka, don haka ba zan iya jura ganin wannan abin a cikin wannan garin ba. Don haka abin da nake so da kai, ka yi haƙuri har lokacin da za mu samu yaron da za mu aika cikin wannan gidan. Ka yi haƙuri.
Masoyiyata, na sake a zuciyata, ko ina zan.
Yawa kai, dan zo don Allah. Ka shiga cikin nan gidan, ka ce wai ana kiran Amatullahi. Idan aka tambaye ka waye, ka ce Adam yake kiranta.
Yawwa, da Allah i sauri da Allah.
Ina za ka abokina? Ka dakata mana ka jira ya fito, saurin me kake yi?
Jama'a. Ina oh jibin mabargin nan da tuni ma na kaɗa miya, ina ta neman inda na ajiye shi. Barin ajiye shi a kusa.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Gogo, ina yini?
Lafiya ina.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Ko kai fa abokina. A wannan shawarar da ka yanke ba mai yiwuwa ba ce, amma kaga wannan hanyar da muka bi ita ce mafi alheri. Yanzu za ka jira shi ya fito, na tabbata tana nan.
An aiko ni ne.
Wa ya aiko ka ba?
Adam, Adamu.
So makaho ne.
Adam ne?
Eh, shi ne.
To ka je ka ce mishi tana zuwa.
Ta.
Na buloko ne?
A ba shi ba ne ba, wani ne.
Je ka ce mishi bata nan. Ka ce bata nan.
Ta.
Na yi alkawari da ke.
Kin ga ɗan albarka ya ɗau hannu har ya canja suna ma. To yanzu na ce a ce ba nan. Gobe ki shirya tarbansa kuma dole ki je ki fito masa.
Ki ban riƙe.
Wai ta ce ba ta nan.
Babu mai nan ta ce ma ba ta nan?
Eh, ba ta nan.
Kuma ba ganta a tsakar gida ba?
Ban ga kowa ba.
Shikenan, ka je, na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Sai an jima.
To ba matsala. Kaga abokina, Yusuf.
Abokina Yusuf, ni daman sai na riga na zayyana haka a cikin raina. Ba Amatullan da nake nema ba ne.
Wallahi abokina nan ne gidansu kuma ita ce, amma abin da nake so da kai, mu je zan ma bayani daga baya. Ba matsala, ka yi haƙuri, mu je zan ma bayanin komai in mun je gida.
Gangar jiki da ruhi naki ne, masoyiya ina zan ganki ne, idanu sun
Suna ƙofar gida dai kace. Ai dama ku ne kuka aika yaro? To kul ko ku ji ko ku ki ji, ƴata na riga na mata miji. Ƴata ba irin ku za ta aura ba. Ku kiyaye ni. In hankalinku ya kai 1000, wallahi tallahi ɗaya rage cika, wallahi sai ya tashi. In kuma ba ku kiyaye ni ba, ku ci gaba.
Abokina, wannan ba ta yi kama da mahaifiyar Amatullah ba, domin a yanayin tarbiyyar Amatullah, mahaifiyarta ba da ta sai mai haka ba.
Tun kafin a kai Amatullahi birni karatu, wannan matan take musguna mata. To saboda haka ba ƙarya kai ba, wannan kishin mahaifiyarta ce. Kaga wannan abin ta maka? Tun kafin mu zo na so da an gaya maka. To shi ne ce bari in bari kai da kanka idan kai gani maka. Kuma kaga ka gani ko?
Duk da abin da ta yi, ko kaɗan ban karaya ba, sai dai mura da na ƙara ji. Abin da kawai nake buƙata yanzu shine in san halayenta saboda in san ta yadda zan yi in shawo kanta. Ya kamata mu yi magana, amma ba a nan ba, sai mun je gida.
A ba ku tafi ba, kun tsaya ne kuna zagi na? Eh? To duk ina jin ku. To ƙarya ku ta sha ƙarya, ƙananan munafukai. Da kana zuwa da gemu kamar jelar tsatso, yanzu ka je ka ɗauko wani mai fusa kamar an watsa mu ko sai manja. To wallahi ku kiyaye ni.
Siyama, dan Allah ki faɗa min. Ki faɗa min Siyama. Ki faɗa min abin da ke cikin zuciyarki Siyama. Dan Allah, kar bakinki ya rufe, ya kasa faɗa min abin da zuciyarki take so ta faɗa min Siyama. Siyama, ki faɗa min Siyama. Ki faɗa min Siyama.
Khadija, kina ganin mutanen da ba za su biyo mu ba? Kin ga majalisan can? To akwai wani wanda ya sa min ido a wurin kuma bana so ya gani.
Sai me idan sun biyo mu? Na ga dai in suka zo ba cinye mu za su yi ba. Wai ke siya wallahi kina ban mamaki din kawai mutum ya nuna damuwarsa kanki sai ki dinga wannan abin, gaskiya ba na so.
Na ce miki da motar zan fita ko baki ganta a tsakar gida ba ne? Wai ke yaushe zaki hankali?
Dakata Hisham. Gaskiya ƙawata ba zan iya ki tura ni ramin da ba zan iya fita ba.
Ki cewa ana yi so nawa aka sha yin soyayya ba tare da an yi aure ba.
Hajiya, wai me zai hana a ma yarinyar na aure ne kowa ya huta? Yaushe zaki hankali ne wai ke?
Mama.
Nasir, in dai Hisham ya auri yarinyar nan, yarinyar nan sai ta ba Hisham wahala sosai in ma.
Me yasa ka faɗa haka?
Kawai ka kai ni asibiti ka je ka ɗauko min yarinya, ka ce wa yarinyar za ka aura, wace ce ita da za ka aura? Yanzu abin da nake so in faɗa maka, ka ji magana na sosai. Kana ji na? Yarinyar nan ni cancel ɗinta.
Ni ban zaci so zai zama makamin zuciya ba. Alƙawari na har abadan ba za na barki ba, tunda a zuciya kin yi min.
Nasir, wai dan Allah me haka? So kuke ku mai da ni mahaukaci ne?
Kowane bawa da ka gani a rayuwa, tabbas akwai yadda Allah ya riga ya tsara masa. Ina so in ma tuni da wani ayar Allah da yake faɗin cewa fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Don haka idan har Siyama ta kasance alkhairi ce a tattare da kai, so za ta zama taka har abada. Idan kuma har ba alkhairi ba ne, so in duniyan nan za su haɗu su tattaru ba yadda za su yi su mallaka ma ita.
To yayi, da cire masoya.
Ga kana banza da kai kucaki wawa ɗan ƙauye.
Haba ƙawata, ke fa kika sa na fara kula wannan bawan Allah, kuma kin ga da irin salon da ya zo. Kam ya
Isha, su waye wa'annan?
Mama, ai surukarki ce.
Hisham.
Isha, same ni a cikin gida.
Hisham. Hisham.
Idan na bijire miki, ai ba mahaifina ko mahaifiyata na bijirewa ba. Allah ya sa tatsuniyar da ake cewa matar uba uwa, biki bari ta ruɗi zuciyarki har kin gamsu da hakan ba.
Ka ɗauka mana. Idan har ni ban isa da kai ba, wato ai shi na san ya isa da kai.
Kun yi kuskure da kuke tunani Farida za ta iya taka ni yadda take so.
Ai laifinki domin ban ɗauka cewa ba za ki bani goyon baya akan al'amuran gudanar da gidana ba.
Abin da nake so da kai, duk abin da ta faɗa, ka bi umarninta.
Barin gidan zan yi, saboda ba zai yiwu in zauna ƙaramar yarinya ta rinƙa juya ni ba.
Gaskiya na yadda kai yaro ne.
To yau burinku ya cika, ga Farida na a cikin rayuwar mahaifina.
When destiny attacks your life unexpected, you become subdued like a rat in the middle of cats. RGS Film Production presents a tragic revenge web series, Sanin Masoyi, the game of love and hate. It is painful to get nothing but hate from someone you love passionately. Now they are in the same boat. The table turns mournful to him. He has no choice unless to dignify her with full of respect. Sanin Masoyi.
Na faɗa miki, ki yi abin da za ki ceci rayuwarki. Za ki samu sukuni daga irin wannan sakaran son da kike ma wannan bawan Allah.
In dai akan san ka ne, ina shirye da kai min komai faru.
Ka manta da wannan yarinyar, ka dawo rayuwarka irin na da.
Malam Faruk.
Sadiya?
Iye? Ashe ka san sunana ne maka magana ka kau da kai?
Shi ne abu mafi sauƙi da zan iya yi. Akwai abubuwa da dama da muka sani, saboda wasu dalilan muke kore su.
Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin ƙaunar da yarinyar nan bata nuna maka. Babu wani irin bibiya yarinyar nan wanda bata maka ba. Malam, ka cika son kanka da yawa.
Baka ci abinci ba. Amma to na ji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari mu tashi na je na girka maka.
A'a. Ba sai ka fita ba. Yanzu da ka ganin nan na fito ne saboda ni ma in zo in dafa maka abinci.
Kaga yanzu ka zama ɗan alheri.
The Royal Rumble of High Place, Miserable, Revenge, Vengeance. What will happen? Sanin Masoyi, a Musa Imam web series continuation. Co-producer Engineer Usman, producer Musa Imam. Story, screenplay and directed by Jamilu Nafsin. Sanin Masoyi, Sanin Masoyi. Now the rest begin.
Kai malam, ka sani na fi ƙarfin takara, sai dai in taka in hau kujerar mulki. Ina mai kiranka da ka bar rayuwar na Firdausi dare ko rana. Idan ba haka ba, zan fasa nan ciro abin da kake adana son da shi, ya galgala shi kuma in ba karnuka na su cinye.
Ashe ma da mai kiwon karnuka nake magana.
Sanin Masoyi coming soon on your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.
Dama na sani, wallahi ba zan jure ba.